Jama'a masu kallo tare da sauraro, Assalamu alaikum. Yau Alhamis, wanda ya daidai da 19 ga watan Almuharram shekara ta 1438 bayan hijira, wanda ya daidai da 20 ga watan Oktoba shekara ta 2016 miladiya. Sunana Abdullahi Hassan, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Zaman majalisar zartarwa na jihar Kano na 64 ya amince da kashe sama da naira miliyan 3,000 wajen gudanar da ayyukan ci gaba da shirye-shirye da manufofi daban-daban a faɗin jihar nan. Kwamishinan yaɗa labarai na jiha, Comrade Muhammad Garba, shi ne ya sanar da hakan a lokacin da yake bayyana sakamakon taron majalisar, wanda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranta. Wakilinmu na gidan gwamnati, Abubakar Shehu Kwaru, na ɗauke da ƙarshen labarin.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, ya bayyana cewa a zaman majalisar na wannan makon ta amince da kashe kuɗi da yawan sai haure naira miliyan 800 wajen gina wasu titina a yankunan karkara da ke ƙananan hukumomi guda shida, sai sama da naira miliyan 230 da za a kashe wajen aikin sake gina titin Ɗan Agundi zuwa gidan mai martaba da ke birnin Kano. Sai sama da naira miliyan 238 da za a kashe wajen aikin sake gina titin da ya tashi daga Ƙofar Ɗan Agundi zuwa gidan mai martaba da ke yankin birni da kewaye. Kwamishina ya kara da cewa fiye da naira miliyan 133 za a kashe wajen aikin gyaran ɗakunan karatu guda 13 da kuma gina wasu sabbin ɗakunan karatun a yankunan ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Gwale da Kura da kuma Gabasawa. Kwamar Muhammad Garba ya kara da cewa majalisar ta amince a kashe kuɗi da yawan ya haure naira miliyan 349 wajen kammala aikin titin da ya tashi daga Ungogo zuwa yankin ƙaramar hukumar Minjibir, sai sama da naira miliyan 615 da aka ware wa aikin gina titin da ya tashi daga Dungurawa da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Kazalika ya kara da cewa majalisar ta sahale a kashe kuɗi da yawan sai haure naira miliyan 21 wajen buga sabuwar kalandar musulunci ta wannan shekara. Sai sama da naira miliyan 18 da aka ware domin siyan kayan aiki a hukumar kwashe shara ta jihar Kano.
Sannan akwai hanyar da ta shiga Dawakin Tofa ta ratsa zuwa ƙaramar hukumar Bichi. Wannan hanyoyin akwai wadda ta tashi daga Ganduje zuwa Yatsi Babba, akwai wadda take daga gida zuwa Sayi, wannan hanya kilomita 8.5 ce.
Kazalika majalisar ta amince a fara aiwatar da aikin gina magudanar ruwa da kuma sanya interlock a ƙananan hukumomi takwas da ke ƙwaryar birni da kewaye. A gidan gwamnatin jihar Kano, Abubakar Shehu Kwaro ɗauke da rahoto.
Sama Abubakar. Shugaban ma'aikata na jihar Kano, Alhaji Muhammad Awwal na Iya, ya tura daraktan tara kuɗaɗen shiga na hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jiha, Alhaji Magaji Sule Labbo, zuwa ma'aikatar kuɗi a matsayin sabon daraktan Biltilman gwamnati ba tare da wani jinkiri ba. Da wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ofishin shugaban ma'aikatan, Mustapha Ibrahim Fage, ya bayar a yau, ta ce shi kuma tsohon daraktan bitulmanin gwamnatin, Alhaji Ibrahim A Kura, an umarce shi da ya je ofishin shugaban ma'aikatan domin sauya masa wurin aiki. Sanarwar ta ce sauya waɗannan daraktoci biyu wuraren aiki an yi su ne domin kiyayewa da manufar gwamnati na yin garan bawul a tsarin ayyukan gwamnati domin samun nagartarsu. Hukumar samar da kuɗin shiga na cikin gida ta jiha ta ce aikin duba takardun ababen hawa da ake gudanarwa a halin yanzu ana gudanar da shi ne bisa yarjejeniya da aka cimma da dukkanin masu ruwa da tsaki. Shugaban hukumar, Alhaji Sani Abdulkadir Dembo, wanda ya bayyana hakan a lokacin da yake wa manema labarai bayani kafin fara gudanar da aikin, ya ce hukumar ta gudanar da tarurruka akai-akai da shugabannin ƙungiyoyin masu ababen hawa daban-daban, inda aka bayyana musu tsarin gudanar da aikin da kuma yadda za a gudanar da aikin, da nufin bayyana wa wakilan ƙungiyoyin nasu abin da aka tattauna domin gudanar da aikin ba tare da wata matsala ba. Alhaji Sani Abdulkadir Dambo ya kuma ƙara da cewa bayan yarjejeniyar da aka cimma da shugabannin ƙungiyoyin daban-daban, Hukumar ta kafa kwamitin sanya idanu wanda zai gudanar da aikin yadda ya kamata. Shugaban hukumar ya ce kwamitin zai kula da ƙananan hukumomi 10 da ke birnin jiha, inda ya ƙara da cewa shugabannin ƙananan hukumomin da abin ya shafa su ma wakilai ne na kwamitin, yayin da kuɗin da aka tara za a raba ne tsakanin jiha da kuma ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Alhaji Sani Abdulkadir Dembo daga nan sai ya kira ga wakilan kwamitin da su jajirce sannan kuma su kiyaye da ƙa'idojin da ke shimfiɗe na gudanar da aikin duba takardun ababen hawan. Ya kuma kira ga dukkanin masu ababen hawa da suka hada da motocin haya da na sauran jama'a, waɗanda suka ƙunshi babura masu ƙafa uku da kuma babura, da su sabunta takardunsu, domin hukumar ba za ta saurara wa duk wanda wa'adin takardunsa suka ƙare ba. Gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga kamfanin sadarwa na Etisalat da ya ci gaba da yin haɗin gwiwa da gwamnati wajen bunƙasa ilimin 'ya'ya mata a jihar nan. Sakataren zartarwa na hukumar manyan makarantun sakandare na jiha, Alhaji Usaini Umar Ganduje, shine ya kiran yau a wajen taron ba da shawarwarin karatu ga ɗalibai wanda aka gudanar a kwalejin 'yan mata ta Dala. Wakilinmu Nura Ahmad Dakata na ɗauke da cikakken labarin.
Shirin bawa ɗalibai shawarwari na kamfanin Etisalat wani ɓangare ne na nauyin da ke kan kamfani wajen gudanar da wani aiki ko shiri na musamman ga al'ummar da suke gudanar da aiki a cikinsu, wanda aka haɗa shi da shirin bayar da gudunmawa ta ƙashin kai ga ɓangaren ma'aikata, wanda ma'aikatan kamfanin Etisalat ke taimakawa yadda ya kamata kan ɗalibai cikin al'ummar da kamfanin ke gudanar da aikinsa. Sakataren zartawa na hukumar kula da makarantun sakandare ta jiha, wanda ya samu wakilcin babban jami'i mai kula da ɓangaren jagoranci da bayar da shawarwari na hukumar, Malam Abdullahi Adamu, a bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta himmatu matuƙa gaya wajen bunƙasa harkokin ilimin mata a jihar nan ta ɓangaren shirye-shirye da kuma dabaru da aka kirkiro da su da nufin ci da ɓangaren gaba. Alhaji Hussein Umar Ganduje, wanda ya maraba da sabon shirin da kamfanin Etisalat ya bullo da shi, wanda ya ce tuni dama hukumar tana da ɓangaren jagoranci da ba da shawarwari a dukkanin shiyoyin hukumar da ke faɗin jihar nan, da ya jaddada cewa wannan sabon ci gaba zai matuƙar taimakawa wajen cimma burin da aka sanya a gaba.
Muna Allah Allah mu samu gudunmuwa da kuɗi agaza mana. Muna isar godiya da wannan gudunmuwa da suka kawo mana nan jihar Kano. Muna fatan kuma za ta buɗe program da wasu makarantu.
Da farko, manaja mai kula da ayyukan kamfanin na taimaka al'umma na ƙashin kai na kamfanin na Etisalat, Madam Oitola Odiyemi, ta bayyana cewa an shirya taron ne da nufin ƙarfafa gwiwar ɗaliban domin cimma burinsu na karatu da suka sanya a gaba. Madam Oitola Odiyemi ta bayyana cewa yanzu a yanzu kamfanin na Etisalat sun ɗauki bunƙasa harkokin ilimi da matuƙar muhimmancin gaske a matsayin wani jigo na samar da ci gaba tare da kawar da talauci a tsakanin al'umma. Don haka ne ma suka shirya shirin da nufin ƙarfafa ɗaliban gwiwa ci gaba da zama a makarantunsu, kana kuma su ji ɗora kan gaba da samun karatunsu a manyan makarantu bayan sun kammala makarantar sakandare, tare da kuma neman hanyar ɗorewa a rayuwa baki ɗaya. Daga nan sai ta ci gaba da cewa kusan ɗalibai 8,000 ne a faɗin ƙasar nan suka amfana daga shirin a zuwa wannan lokaci, inda ta ƙara da cewa sauran ma daga makarantar sakandaren 'yan mata ta Dala a yau su ma sun bi sahun sauran ɗaliban da ke faɗin ƙasar nan, da ta shawarce su cewa su yi amfani da wannan dama ta hanyar da ta dace. Da yake gabatar da kasidarsa a yayin gudanar da taron, manaja mai kula da ɓangaren kula da kwastomomi na kamfanin Etisalat, Malam Babangidan Muhammad, ya bayyana cewa ɓangaren kula da harkokin kwastomomi na kamfanin an ɗora masa nauyin bunƙasa alaƙarsa da mutane da waɗanda suke hulɗa da kamfanin, tare kuma da samar da kyakkyawan yanayin gudanar da aikin a tsakanin masu hulɗa da wannan kamfani.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka amfana daga wannan shiri sun bayyana da hangen nesa na wannan kamfanin na sadarwa wajen hada wannan taro, kana suka yi alkawarin ci gaba da jajircewa wajen gudanar da ai karatunsu da nufin karewa da kyakkyawan sakamako. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.
So madalla Nura, kafin labaran ya ci gaba za mu karɓi saƙonni.
Yanzu za ku iya hawa jirgin Ethiopian Airlines hankalin ku a kwance zuwa sassa daban-daban na duniya. Shin tafiya ta same ka zuwa nahiyar Turai, America, Australia, Asia, ko ƙasashen Afirka kake son ziyarta? To ga gwani na gwanaya a fannin zirga-zirgar jiragen sama. Jiragenmu na sauka da tashi daga filayen jiragen sama fiye da 100 na ƙasashen duniya. Shi ya sa muka amsa sunanmu. A duk jirgin Ethiopian Airlines da ka shiga, muna mayar da kai ɗan lele, mu ta sauke maka kaɓakin kwalam da makulashe kamar ka zama sarki. Shi yasa al'ummar Afirka ke rububin shiga jiragenmu. Mun shafe shekaru 70 cikin harkar safarar jiragen sama. Kuma domin karrama jama'ar jihar Kano da ma na arewacin Najeriya, jirgin mu samfurin Airbus irinsa na farko ya fara sauka a Kano ta Dabo Jalla. Ethiopian Airlines na kan gaba Afirka a harkar zirga-zirgar jiragen sama. Ethiopian Airlines ya ɗara sauran ne ba dan komai ba, sai dan a yanzu muna da kusan jirage 100 da ke tashi da sauka a sassa daban-daban na duniya. Ethiopian Airlines, mu ne ruhin nahiyar baƙaƙen fata ta Afirka.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce gwamnatinsa ta bullo da manufofi da shirye-shirye da nufin inganta ilimi a dukkanin matakai. Gwamnan ya faɗi haka ne yayin da yake buɗe taron ƙarawa juna sani na yini uku da aka shirya wa shugabannin makarantun firamare akan harkokin gudanarwa, kuma aka yi a makarantar firamare ta Ƙofar Nasarawa da ke cikin birni. Gwamnan, wanda sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji ya wakilce shi, ya yi nuni da cewa ana buƙatar ingantaccen ilimi domin kyautata rayuwar yara. Ya yi kira ga kowa da kowa da a dafa wa ƙoƙarin gwamnati wajen inganta matsayin ilimi a jihar nan. A nasa ɓangaren, mataimakin gwamna kuma kwamishinan ilimi na jiha Farfesa Hafiz Abubakar, wanda babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi mai zurfi Hajiya Bilkisu Waziri ta wakilce shi, ya ce akalla a yanzu shugabannin makarantun firamare guda 600 ne suka halarci taron ƙarawa juna sanin akan dabarun mulki daga mazaɓin 'yan majalisar dattawa guda uku da ke jihar nan. Tun da farko shugaban hukumar ilimin bai ɗaya Alhaji Zakar Ibrahim Bagwai ya ce gwamnatin jiha ta gina ƙarin azuzuwa kuma ta zuba musu kayan aiki. Alhaji Zakar Bagwai ya umarci mahalarta taron da su kaifafa basirarsu ta ilimin gudanarwa domin irin ƙalubalen da suke fuskanta yayin gudanar da ayyukansu. Majalisar Masarautar Jihar Kano ta nisanta kanta daga jita-jitan da ake yadawa a waɗansu kafofin sada zumunta na intanet a kan batun reno da kuma aurar wata yarinya 'yar shekara 14 da sarkin Katsina. Shugaban ma'aikata na Majalisar Masarautar Kano kuma Ɗan Buram ɗin Kano, Alhaji Manir Sanusi, shine ya sanar da haka a fada. Alhaji Manir Sanusi ya bayyana cewa Majalisar Masarautar Kano da kuma mai martaba sarkin Kano ba su da wata alaƙa da kowace irin kafar sada zumunta ta intanet. Ya bayyana alaƙar da ke tsakanin Kano da masarautar Katsina da cewa kyakkyawan dangantaka ce, inda ya kira ga al'umma da su ƙaurace wa yaɗa irin waɗannan jita-jitan. Gwamnatin jihar Kano ta ci alwashin haɗa ƙarfi da duk wata ƙungiya da take da burin daƙile matsalar shan miyagun ƙwayoyi a jihar nan. Mai baiwa gwamnan jiha shawara na musamman kan wayarwa da al'umma kai Game da illar shan miyagun ƙwayoyi. Alhaji Nasiru Muhammad Ɗorayi shine ya bayyana hakan lokacin da yake karɓan 'yan ƙungiyar wayar da kan jama'a ta Nagarta waɗanda suka kai masa ziyara a gidan gwamnati. Mai baiwa gwamnan shawara na musamman ya ce gwamnatin jiha ta haɗa ƙarfi da hukumomin tsaro domin raba jihar nan da matsalar shan miyagun ƙwayoyi da sauran miyagun laifuffuka. Alhaji Nasiru Muhammad Ɗorayi ya kuma bayyana cewa gwamnatin jiha ta kafa kwamitoci daban-daban da suka ƙunshi jami'an yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da na 'yan sanda da kuma na Hisba domin wayarwa jama'a kai game da haɗarin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da ɗaukar matakan da suka dace na magance wannan matsala. Ya kuma bayyana gwamnati mai ci a shirye take a koda yaushe ta bayar da cikakken goyon baya ga duk wani mataki da zai taimaka wajen yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, musamman a tsakanin matasa. Don haka sai ya ba wa ƙungiyar saboda yadda ta himmatu wajen wayarwa da jama'a kai game da illar shan miyagun ƙwayoyi. A lokacin da shugaban ƙungiyar Alhaji Aminu Idris ke nasa jawabin, ya shaidawa mai baiwa gwamnan shawara na musamman cewa sun je gidan gwamnati ne domin neman goyon bayan gwamnati ta yadda za su samu ƙwarin gwiwar gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. An yi kira ga masu riƙe da mukaman siyasa da su ɗauki ɗabi'ar taimakawa ƙananan 'yan siyasa tun daga tushe. Mai baiwa gwamnan jiha shawara na musamman tun daga tushe, Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi, shi ne ya kiran jiya yayin raba babura masu ƙafa uku ga wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a mazaɓar majalisar dattijai ta Kano ta Arewa. Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi, wanda ya jawabi mai tsawo akan buƙatar zaɓaɓɓun shugaba suka taimaka a yayin harkokin zaɓe, inda ya bayyana ƙananan 'yan siyasa da cewa suna taka muhimmiyar rawa wajen samun nasarar demokuraɗiyya. A nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Alhaji Sale Rabiu Ɗan Dalama, wanda ya bayyana abin alherin da cewa abin ci gaba ne, inda ya kira ga sauran al'umma da su yi koyi da hakan. An sake yin kira ga iyaye da su ci gaba da ƙyale 'ya'yansu ana yi musu allurar rigakafin shan inna. Hakimin Makoda kuma Sa'in Kano, Alhaji Wada Waziri Ibrahim, shi ne ya kiran jim kaɗan bayan da aka warware rashin amincewar wasu iyaye akan rigakafin a yankin. Alhaji Wada Waziri Ibrahim ya ce iyaye da masu ruwa da tsaki suna da rawar da za su taka domin samun nasarar aikin rigakafin, wanda ya bayyana matakan da aka ɗauka wajen yaƙi da cututtukan nan guda shida masu kashe ƙananan yara da cewa abin da ya dace ne. A nasa ɓangaren kuwa, jami'in tsare-tsare na hukumar kula da lafiya a matakin farko na yankin, Alhaji Kabir Abdullahi, ya yaba da taimakon da shugabannin addini da kuma na gargajiya suke bayarwa wajen wayar da al'umma akan mahimmancin aikin rigakafin cutar shan inna. Ya ce yankin karamar hukumar ta yi duk abin da ya kamata wajen samun nasarar aikin a yankin. An jaddada buƙatar da ake wa iyaye da su da sauran masu hannu da shuni da su dafa wa ilimin 'ya'ya mata. Manajan kula da shirin inganta rayuwa 'ya'ya mata na ƙungiyar Sweden, Malam Mustapha Muhammad Ciroma, shi ne bayyana hakan a yau lokacin da aka yi bikin yaye wasu ɗalibai sama da 1,000, wanda ya zo daidai da ranar ilimin 'ya'ya mata ta duniya wanda aka gudanar a kwalejin Rumfa. Malam Mustapha Muhammad Ciroma ya bayyana cewar an zaɓo ɗaliban mata daga makarantu 25 daga ƙananan hukumomi biyar. Ƙananan hukumomin sun haɗa da ƙaramar hukumar Dala da Fage da Tarauni da Ungogo da kuma ƙaramar hukumar Kumbotso. Manajan kula da shirin ya ce suna aiki a jihohi huɗu wanda suka hada da babban birnin tarayya Abuja da Kano da Kaduna da kuma jihar Lagos don bunƙasa ilimi da tattalin arzikin ɗalibai. Bukukuwan da aka gudanar a lokacin bikin sun haɗar da gabatar da makaloli da wasan kwaikwayo da kuma bayar da kyaututtuka.
An yi wa wata matashiya game da ƙara dukufa kan yin addu'o'i domin samun sauƙin matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar nan. Shugabar ɓangaren mata na ɗariƙar Ƙadiriya reshen jihar Kano, Sayyada Baraka Adamu Ɗanbatta, ita ta yi wannan matashiyan yau a yayin taron addu'o'i na musamman da ƙungiyar ta gudanar a nan babban birnin jiha. Sayyada Baraka Adamu ta ce muhimmancin da addu'a take da shi ya fi gaban alasafta, musamman a wannan lokaci da ƙasar nan take fama da matsin tattalin arziki da kuma ayyukan asha. Haka ita ma a nata jawabin, wata malamar addinin Musulunci kuma wakiliya a ƙungiyar, Sayyada Fatima Nabulisi, ta jaddada buƙatar ganin al'umma musulmi na cusa ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zukatansu. Daga nan sai ta yi Allah wadai da shirin dokar da ke gaban Majalisar Dokoki ta ƙasa ta neman daidaita rabon gado tsakanin maza da mata, inda ta ce kowane irin mataki na goyon bayan shirin dokar kafirci ne. Sauran waɗanda suka yi jawabi a lokacin sun haɗa da Sayyada Alawiya Sheikh Nasir Kabara da Sayyada Saratu Nasir Kabara da kuma Hajiya Ramatu Ino Ya Kase, wadda ta wakilci manajan daraktan gidan rediyon Kano, Hajiya Sa'adatu Babaji. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin riko mai wakilai 15 na ƙungiyar kasuwar Kantin Kwari. Kwamishinan ciniki na jiha, Alhaji Rabiu Ahmad Bako, wanda ya samu wakilcin babban sakatare na ma'aikatar, Alhaji Baba Halilu Ɗantiye, shine ya kaddamar da kwamitin yau. Ya ce an rantsar da kwamitin ne domin ya kawo kyakkyawan tsari a cikin ƙungiyar da kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin kasuwar. Kwamishinan ya bayyana cewar kamar yadda doka ta bayyana, kwamitin rikon kwaryar zai kuma yi bitan kundin tsarin dokar ƙungiyar ya kuma gudanar da zaɓe a cikin kasuwar cikin watanni 6. Alhaji Rabi Ahmad Bako ya yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su ba wa kwamitin riƙon ƙwaryan goyon baya yayin gudanar da ayyukansa. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin, Alhaji Haruna Abdullahi Kwaru, ya gode wa gwamnatin jiha bisa naɗa sun da aka yi, inda ya ci alwashin gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Kotun sasanta rigingimun ma'aikata ta ƙasa da ke zamanta a nan Kano ta sanya ranar 15 ga watan gobe na Nuwamba ta zama ranar da za ta fara sauraron ƙara tsakanin kamfanin casar shinkafa na IRS da kuma ma'aikatansa. Alƙalin da ke sauraron ƙarar, mai shari'a Lawan Mani, shine ya sanar da hakan yau bayan da ya saurari lauyan da ke gabatar da ƙara da kuma na wanda ake ƙara. A nasa jawabin, lauyan mai gabatar da ƙara, Barista Sunusi Umar Sa'id, ya ce har ya zuwa yanzu lauyan kamfanin da ake ƙara bai ba shi takardar ƙarar ba kamar yadda kotun ta bayar da umarni a yayin zamanta na baya. A lokacin da lauyan kamfanin na IRS, Barista ML Garba, ke nasa jawabin, ya buƙaci kotun da ta ƙara masa mako guda domin ya miƙa takardar ƙarar. Idan dai za a iya tunawa, a cikin watan Agusta na shekara ta 2013 ne kamfanin casar shinkafa na IRS ya kori ma'aikatansa 119 ba tare da ya biya su kuɗin sallama ko takardar sallama daga aiki ba. A domin haka ne suka shigar da ƙara a gaban kotun sasanta rigingimun ma'aikata ta ƙasa a ranar 8 ga watan Afrilu na bana, inda suke roƙon kotun ta tilasta wa kamfanin ya biya su kuɗaɗen albashi da suke binsa tare da kuɗaɗen sallamarsu daga aiki. A yau ne ma'aikatan rediyo da talabijin da kuma ɗakunan wasannin kwaikwayo ta ƙasa take ba da lambar yabo ga wasu gwamnoni guda uku da kuma wasu kafafen yada labarai. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje tare da gidan talabijin na Abubakar Rimi na daga cikin waɗanda aka baiwa lambar yabon. Za mu kawo muku cikakken labarin a cikin shirinmu na kai tsaye da misalin ƙarfe 7 na daren yau. Mun samu labarin rasuwar Zaharaddin Abubakar, Da ke unguwar Sharaɗa cikin ƙaramar hukumar Birni. Yana da shekaru 37. Zaharaddin Abubakar ya rasu jiya sanadiyar haɗarin mota da ya ritsa da shi a kwanar Ɗangora a kan titin Zaria. Ya rasu ya bar mahaifiyarsa da kuma ƙanne biyar. Daga cikin ƙannansa akwai Salihi Abubakar, ma'aikaci a hukumar ilimin baɗa wato SUBEB, da Ahmad Abubakar na hukumar makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, da Khalifa Abubakar, ɗalibi a jami'ar Igbinedion da ke garin Okada. Yanzu kuma sai bayanin lokutan sallah a jihar Kano daga bakin Sheikh Ibrahim Falaki Mazan Kwarai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa qala ta'ala: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Sadaqallahu al-azim. Gobe Asabar, wanda shine zai zama daidai da 21 ga wata na Muharram, kuma yana daidai da ranar 22 ga wata na Oktoba. A gobe wata zai zama yana cikin burji na Sarɗan, kuma rana za ta zama tana da daraja ɗaya a cikin burji na Ƙarabu, kuma tana da daraja 11 a Simaku. A gobe insha Allah alfarji zai keto da ƙarfe 5 da minti 5, rana kuma a gobe insha Allah za ta keto da ƙarfe 6 da minti 16. Farkon kuma hutarin azhar a gobe insha Allah da shatin daga 12 da minti 10. Farkon kuma hutarin la'asar a gobe insha Allah da shatin na ƙarfe 3 da minti 31. Farkon kuma hutarin magriba a gobe insha Allah da shiga tun da ƙarfe 6 da minti 4. Farkon kuma hutarin isha a gobe insha Allah da shiga tun da ƙarfe 7 da minti 15. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To muna neman afuwan ku bisa kuskuren bayanin lokutan sallah da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. A madadin editan da ya tace mana labaran, Muhammad Hamisu Abdullahi, da abokan aiki, nake cewa Allah ya sada mana alkhairansa, amin summa amin. Kano State Executive Council approves expenditure of over 3 billion naira on programs execution. Kano Internal Revenue Services explains reasons for massive vehicle particulars checking. Women urged to offer ceaseless prayers for peace and economic prosperity to reign supreme. Governor Abdullahi Umar Ganduje and ARTB honored for digitalization efforts. A very good evening to you. I am Abdullahi Hassan. Now the news. The 64th edition of Kano State Executive Council meeting has approved to spend over 3 billion naira for the execution of various development policies and programs statewide. The State Commissioner for Information, Comrade Muhammad Garba, disclosed this while announcing the outcome of the meeting presided over by Governor Abdullahi Umar Ganduje. Government House correspondent Abubakar Shehu Karu has the rest of the story.
Kano State Commissioner for Information, Comrade Muhammad Garba, said the council in its session has given nod to spend over 800 million naira for the construction of rural roads across six local government areas and over 238 million naira for the construction of Dan Agundi to Emir Palace Road in the municipality. The commissioner maintained that over 183 million naira for the renovation of 13 libraries and the construction of new ones across Dawakin Tofa, Gwale, Kura, and Gabasawa local government areas.
Comrade Muhammad Garba added that over 349 million naira will be used for the completion of Dan Agundi Minjibir Road, while the sum of over 650 million naira was set aside for the construction of Dungurawa Road in Dawakin Tofa local government area. He revealed that the council also mandated to spend over 21 million naira for the publication of this year's Islamic calendar, while the sum of over 18 million naira was approved for the purchase of working gadgets at Refuse Management and Sanitation Board.
The approval is 858,789,381.26 kobo to enable the ministry to have funds for the construction of 6 new access roads across the state. The roads that are to be constructed are as follows. One, we have Kachako, Jirago, Kadage, Uro, Tangaya, and Fila roads.
The council also approved the construction of concrete drainages and interlocks across 8 local government areas in the metropolis. From Government House, Kano, I am Abubakar Shehu reporting.
Kano State Head of Service Alhaji Muhammad Awal Naiya has deployed the Director Revenue Pilgrims Welfare Board, Alhaji Magaji Sule Labbo, to Ministry of Finance as new Director of Treasury with immediate effect. A statement issued today by the Public Relations Officer of the Office of the Head of Service, Mustafa Ibrahim Page, said the former Director of Treasury, Alhaji Ibrahim A. Kura, should report to the Office of the Head of Service for reassignment. According to the statement, the postings of the two directors was in keeping with the policy of realignment of top of civil service for more efficient service. Kano State Internal Revenue Service says the ongoing massive vehicle particulars checking was based on the earlier agreement reached with all the stakeholders. The chairman of the outfit, Alhaji Sani Abdulkadir Dembo, who disclosed this while briefing newsmen before the commence of the exercise. He said the outfit had held series of meetings with the various executive members of motorist associations, where they were briefed on the process and procedure of the exercise with a view to extending the same to all their members to a hitch-free exercise. Alhaji Sani Abdulkadir Dembo further explained that after the agreement with the various union executive members, the agency constituted Vehicle Particulars Registration Enforcement Committee in order to carry out the exercise effectively. The chairman of the outfit said the committee will cover 10 metropolitan local government areas of the state, adding that the chairman of the affected local government councils were also members of the committee, while the revenue generated will be shared between the state and the affected local government. Alhaji Sani Abdulkadir Dembo then charged members of the committee to be dedicated and strictly adhere to the laid down processes and procedures of checking the vehicle particulars. He urged all vehicle owners, including private and commercial cars, tricycles and motorcycles, to update their particulars, as the outfit will not spare anybody found with expired particulars. Kano State government has appealed to Etisalat Communication Company to continue to partner with it towards boosting girl-child education in the state. The Executive Secretary of the State Senior Secondary Schools Management Board, Alhaji Hussein Umar Ganduje, made the appeal today at an Etisalat Career Counseling meeting held at Government Girls College, Dala. Correspondent Nur Ahmad Dakata has the details of the story.
Etisalat Career Counseling Program is part of the company's corporate social responsibility initiatives linked with its employee volunteering scheme, through which Etisalat staff help to impact positively on students within its host communities.
The Executive Secretary of Kano State Senior Secondary Management Board, who was represented at the occasion by the Coordinator Guidance and Counseling of the board, Malam Abdullahi Adamu, said Kano State government was totally committed towards boosting girls' education through the various programs and strategies initiated with a view to achieving the desired goals. Alhaji Hussein Umar Ganduje welcomed the new initiative by Etisalat, as already the board has guidance and counseling board at all its zones across the state, stressing that the new development will surely help in achieving the set goals.
He permitted me to thank you, show appreciation for your philanthropic gestures and efforts, because these programs are for our children.
Earlier, the manager corporate social responsibility of Etisalat Nigeria, Madam Oyetola Odeyemi, revealed that the event was intended to encourage students to achieve their dream and attain their full potential. Madam Oyetola Odeyemi stressed that now at Etisalat, they consider the importance of robust education as the foundation of development and key to breaking poverty cycles. That is why they organize a program to encourage students to stay in schools, go on to tertiary institutions, and to pursue career paths aligned with their strengths and interests. She further maintained that about 8,000 students across the country have benefited from the gesture to date, adding that others from Government Girls Secondary School Dala have also joined the ranks, advising them to utilize the opportunity judiciously.
For some of you, you'll be content to be homemakers, and that's your choice and it's fine. It's noteworthy, it's noble, we respect that. However, for a good number of you, hopefully, a fire will be lit in you today, a desire to tap into your inner strength and determined to change the status quo.
In his presentation, the manager contact center of the company, Malam Babangida Muhammad, said Etisalat Contact Center was saddled with the responsibility of enhancing people performance and build team effectiveness, among others. Some of the benefiting students applauded the foresight of the communication company in organizing the event and pledged to be dedicated to their studies with a view to graduating with flying colors. Nura Ahmad Dakata reporting.
We'll go for a commercial break. Stay tuned.
You can now fly Ethiopian Airlines, Africa's largest airline carrier, to as many destinations around the world: Europe, America, Asia, Australia, and Africa. We fly to more destinations than any other African carrier. Ethiopian Airlines is the fastest growing and profitable airline carrier in the sub-Saharan Africa. In all Ethiopian airline flights, passengers are treated in comfort and luxury as kings. We provide variety of meals. We also offer assorted menus for passengers having special meal requirement. With fleet capacity of almost 100 aircrafts, Ethiopian Airlines fly as many as 100 routes across the world. To celebrate 70 years of active flying, Ethiopian Airlines launches a brand new Airbus fleet to its Kano route, the first of such gesture to its northern Nigeria's passengers. Be a guest on board as an economy or Cloud 9 passenger. We are professionally run and managed carrier with safety record. We are equally members Star Alliance. Ethiopian Airlines, the new spirit of Africa.
Welcome back. Kano State Governor Dr. Abdullahi Umar Ganduje says his administration has come up with policies and programs aimed at enhancing the standard of education at all levels. The governor stated this while declaring open a 3-day workshop for head teachers on leadership administration held at Kofar Nasara Primary School in the municipality. The governor, who was represented by the secretary to the state governor, Alhaji Usman Alhaji, noted that qualitative and functional education was needed to safeguard as well as Guarantee the future of younger generation. He appealed to all and sundry to complement government efforts towards improving the standard of education in the state. On his part, the State Deputy Governor and Commissioner for Education, Professor Hafiz Abubakar, represented by the Permanent Secretary Higher Education, Haja Bilkisu Waziri, said a total of 600 primary school head teachers are currently attending workshop on administrative skills at three senatorial districts of the state. Earlier, the executive chairman of SUBEB, Alhaji Zakar Ibrahim Bagwai, said the state government has built additional classrooms and equipped them with facilities. Alhaji Zakar Ibrahim Bagwai charged the participants to take advantage of the opportunities provided by the government to refresh their administrative knowledge for the challenges involved when carrying administrative tasks. The 3-day workshop was also conducted at Abubakar Ila Model Primary School in Rano local government area. Kano Emirate Council has disassociated itself from the rumor being circulated in some social media on adoption and marital issue of a 14-year-old girl by the Emir of Katsina. The Chief of Staff of Kano Emirate Council, also the Amburan Kano, Alhaji Manir Sanusi, made the disclosure at the palace. Alhaji Manir Sanusi explained that Kano Emirate Council and the Emir of Kano in particular have no account in any social media. He described the relationship between Kano and Katsina Emirates as cordial, calling on the general public to desist from spreading such rumor. Kano State Government has pledged to partner with any organization aimed at addressing the rate of drug abuse in the state. The special advisor to Kano State Governor on Drug Abuse Mobilization, Alhaji Nasir Muhammad Ori, disclosed this today while receiving Nagarta Group and Public Enlightenment, who visited him at Government House. The special advisor explained that the state government has collaborated with various security agencies to eradicate drug abuse and other social vices with a view to ensuring a decent society. Alhaji Nasir Muhammad Uri said the state government has also constituted various committees comprising National Drug Law Enforcement Agency, Police and Hisbah Board to mobilize people on dangers of drug abuse as well as take appropriate measures to address the problems. The special advisor further says the present administration is always ready to support any move that will assist in fighting against drug abuse, especially among youth. He commended the effort of the association for enlightening people on the dangers of drug abuse. On his part, the chairman of the association, Alhaji Aminu Idris, told the special that they were at Government House to solicit support of the state government to enable them discharge their duties diligently. Political office holders have been called upon to inculcate the habit of assisting grassroots politicians. The special advisor to the Kano State Governor on Grassroots Affairs, Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi, gave the charge yesterday at a distribution of tricycles to some members of APC in Kano North Senatorial District. Alhaji Aliyu Tumfafi, who spoke extensively on the need for the elected officers to be looking inward for those who facilitated the election process, described grassroots politicians as a playing role to the success of democracy. On his part, the chairman of Dawakin Tofa local government area, Alhaji Saleh Rabiu Andalama, who described the gesture as a welcome development, calling on others to follow. That's the news. Thanks for watching. Good night.